Mayar da mutum mai addini a hana shi aure yana sabbaba gaggawan ya zamto gida ya lalace kuma an samu jinkiri na alkhairi a gidan. Kun fahimta? Saboda daga cikin abin da ke arziki a gida akwai haihuwa. Wasu ba dukiya Allah zai tara musu ba, mutunci Allah zai tara musu. Yanzu dukkan ku nan, ko shakka ba na akwai waɗanda a garinku ko a gidanku ko a unguwanninku, kowa daga garin da ya fito, akwai gidan da da an faɗa san gidan mutunci ne gidan. Akwai su ko babu? Akwai. Akwai gidajen da ana faɗin gidan kawai kana sallamawa a ranka wannan gidan gida ne. To biye ma irin waɗancan abin yana rusa irin waɗannan mutuncin da daraja, yana rusawa. Kuma su ‘ya'ya da kuke gani ba gadon dukiya fi musu muhimmanci ba kamar gadon mutunci. Ba abin da za ka bar ma ɗanka a duniya ya mora kamar ilimi da mutunci. Saboda duk abin da ma dukiyar ba ta yi ba, wallahi sai bayan ba ranka wasu za su zo su yi mishi fiye da abin da kake tunani. Saboda ka riga ka bar shi akan abin da yake shine daidai. Allah ya dacar da mu. Sai na shida, na bakwai ko? Na'am? Okay, kai na shida nan na fassara shi a baibai. Ana son a gaggauta bayar da auren mace idan wanda yake zo mata mai addini ne da ɗabi'u ba tare da an yi jinkiri ba. Shine na shidan, na juya shi ku haƙuri. Ana so a gaggauta aurar da mace idan wanda ya zo mata mai addini ne da ɗabi'u. Minti 5? Karatun nan bai sauri. Amma dai na fi so a rinka fahimta ne ko? Sai na shida shine lallai idan aka mayar da mutumin da yake mai addini da ɗabi'u ba tare da wani dalili na shari'a ba, dan dalili na shari'a zai iya sawa. Kun fahimta? Misali mutumin kirki ne sai a ji mahaifiyarsa ta rantse da Allah da kaza, wallahi duk ran da yarinyar nan ta shigo gidan nan sai dai gawanta. Kuma an santa an ta zubar mota da jini ta taɓa yi. Yana da oga suna Abuja yake. Matar shi ta ce wallahi ba za a kawo mata abokiyar zama ba. Shi kuma ya ce wallahi sai ya ƙara aure. Ran da aka kawo amaryan gidan bene ne, ta leƙa ta ce wai da gaske ta ce ake shiga da ita gidan na? Aka ce wallahi ita ce, apartment ɗinta za a wuce da ita. Na rantse muku da Allah fetur ta zuba ma kanta ta ƙona kanta. A Abuja wallahi tallahi abin da ya faru kenan. Fetur ta zuba ma kanta ta kunna ma kanta wuta. Ana ihu mijin ya sa makulli ya ce ku barta. Aka yi aka yi sai da ta mutu. Sai da ta mutu. Wannan riwayan daga wanda abu ya faru da su, wanda shi matarsa ce sai abokinsa sai ni a riwaya, sai ku da kuka ji yanzu. Wallahi fetur ta sa kanta ta kona kanta Allah ya. Idan aka kyala zuciya ba abin da ba za ta kai mutum. Har ku kyala zukatanku su zama a sake. Rayuwar nan ba ita ce kaɗai rayuwa ba, akwai wata bayanta, kuma mai zuwan ita ce tabbas. Ita ce tabbas. Kaga wannan kafirci ne, aikin kafirci ne kai tsaye. Duk wanda ya kashe kanshi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a fagen yaki, a fagen yaki ba a wai ba a Najeriya ba, a fagen daga, wasu suka ce kai wane ya kwashe lada a wurin yaƙin na yau, ya zubar da mazaje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi kuma dan wuta ne ba. Haka ya faɗa. Wani sahabi ya ce wallahi tunda na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan na tabbatar wannan zai yi mummunan ƙarshe. Ya ce sai na dinga bin shi saboda in ga abin da zai halaka shi kar ni ma ya zo ya shafe ni. Ya ce sai gashi ya yaƙi, ya yaƙi har an sassare shi an ji mai ciwo. Ya yi jina-jina a fagen daga sai koma gefe sai ya samu tsinin takobi ya sa a tsakiyar ƙirjinsa nan kawai sai kwanta a kai sai ta huda shi sai ya kashe kanshi. Sai ya dawo ya ce wallahi manzon Allah ya gaskiya, na gan shi ya kashe kanshi kuma don da ya kashe kanshi dan wuta ne. Wannan fa a filin yaƙi wanda yake yaƙi da jihadi, to ballantana wanda zafin kishi ne ya sata. To irin bala'in wannan shine duk mai hankali wannan ba ita ba ko tsatsanta dai mutum ya auro zai za ta iya gado. Dan hali ana gadon hali, ana gadon hali, ana gadon hali.
Allah ya mana tsari. To da haka nan na nawa, na bakwai ko, mayar da mutumin da yake da addini da kyawun ɗabi'u ba tare da dalili na shari'a ba, wannan kamar mutum yana shelanta faruwan barna ne a doron ƙasa. Kai tsaye za a samu barna zai yaɗu. Daga cikinsu na farko suka ce intisharu zina, shine yaɗuwan zinace-zinace, wanda wannan kuma yayi kamari. Sannan na uku shine baqa'in nisa'i bi ghairi zawaj, mata za su ta zama babu aure, saboda in an koma materialism to yanzu ai shikenan, kuma masu kuɗin ma yanzu su ma kansu ta kansu suke wasunsu. To yaushe ne kuma ranar da kowa sai ya wadata za a yi? Idan kuma na uku suka ce illansa shine mutane za su suna kyamatan mata nagari da kamammu. Idan mutum ya zama nagari sai ya zamto ba damuwa ake da shi ba. Mutum ya zama kamamme sai ya zamto ba damuwa ake yi da shi ba. To kaga wannan illa ce mai yawa. Sai na takwas na kusa da ƙarshe da za mu tsaya a kai shine na'am, mace da take kamammiya ba aure da ita ga wanda yake fajiri ne. Idan mace kamammiya ce ba aure da ita ga fajiri. Ban taɓa manta lokacin da muke haddan Alƙur'ani, akwai ta bayan Allah da Allah ya bata hadda, duk ta fi mu ƙwaƙwalwa malam, duk ta fi mu ƙwaƙwalwa. Amma ka je aka auratar da mijin da yake shan giya malam. Ta ce wallahi ko azumi take sai ya karya azumin. Ma'ana azumin fa ba wai na nafila ba. Ta ce ta saba sallan dare, amma ka zai zo yana tsamin giya zai hana ta sallan dare. Ta ce kuma mahaifinta ne. To jarabawan ne, amma jarabawan jamma kai ne wannan, tunda an san halin shi, an san halin shi. Ko sanda ta je aka yi ta kes, aka yi ta kes ɗin aure ya mutu ta dawo, duk an wuce ta. Kwakwalwar nata ma ya lalace mana, wallahi ya lalace. Ta ma isa tuni ta koma baya, kuma da ita ce direba ajin, amma riga an ratsatsaka rayuwan kuma. Shi yasa ba a so a jefa mace cikin yanayi, a jefa, saboda akwai limit, akwai nan da nan za a zo lokacin da ba zai wuce koma baya ba. To kaga wannan bai da daɗi. Allah dai ya mana tsare. Da haka nan baya halasta macen da take kamammiya ce a aurar da ita ga fajirin mutum. Haka nan namijin da yake kamamme baya halasta a gare shi a auri mace da take fajira ce ita. Ina ma'ana fajira? Mai saban Allah da ta bayyana saban Allah ta asarari. Sai na tara shine na ƙarshe. Lallai nagartan mace yana daga cikin dalilan da ke sa ta dace da Allah subhanahu wataala, ta samu dacewa a wurin Allah. Idan mace tana da nagarta, to wannan nagartan yakan sa ta dace a wurin Allah ɗaukin sarki a cikin abin da ya shafi rayuwanta na auratayya, ya bata namiji nagari. Kenan kamar hadisin na nuna cewa ba ma kama ba, hadisin na nuna idan kika zama tagari to Allah zai fito miki da nagari. Saboda suna cewa aljaza'u min jinsil amal, kowa wai ƙwarya ta bi ƙwarya ko? So da haka wannan shine ya ku ƴan uwa masu albarka. Ina ganin a nan za mu takaita insha Allah.